إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau 20 ga watan Ramadan, ba shekarar jiya ta 47 bayan 1,000 yau 9 ga watan 3 watan March shekarar 26. Daga cikin irin abin da ya wakana a tarihin hijira ta addinin Musulunci a irin wannan wata mai albarka, a wannan rana ta 20, wanda ya dace da shekara ta 51 bayan hijira, wanda ya dace da 29 ga watan Septemba shekara ta 671 miladiya, aka gina masallaci mai tarihi a garin Kairawan, wanda garin Kairawan gari ne na malamai wanda suka yi hidima da ilimi da rubuce-rubuce, musamman akan hidima wa mazhabar Malikiya. Sannan wanda ya taimaka ya assasa wannan masallaci na Kairawan shine Sidi Uqba, Uqba ibn Nafi', cikin waɗanda suka yada musulunci a North Africa, tun da ƙasar Libya, ƙasar Algeria, ƙasar Morocco da Maghrib da Tunisia, duk wannan kewayen Sidi Uqba yana cikin wanda suka taimaka wajen yada shi. Wasu malamai suka ce ma ya zo har Borno, ya zo har Borno, daga nan ya koma. To Allah ne mafi sanin hakikanin irin wannan. Amma wannan masallaci mai tarihi ne, duk waɗanda suka je garin wato Kairawan suna zuwa su duba wannan masallaci saboda daɗewarsa da tarihinsa. A irin wannan rana ta 20 ga watan Ramadan, wanda dace da shekara ta 584, wanda ya dace da shekara ta 1188 miladiya, Al-Sultan An-Nasir Salahuddin Ayyubi, wanda shine ya fatattaki wato Turawa 'yan mulkin mallaka daga ƙasar Sham, daga Baitul Maqdis, Falastin gabaki ɗaya, sannan ya maida wannan masallaci Al-Aqsa ƙarƙashin kula ta addinin Musulunci. To wannan sarki a irin wannan rana ya fito daga garinsa ya tafi wani gari Sa'ada, wanda wannan gari Firinja ce ko Firinja ko Firinja, wato Turawa ne 'yan ƙasar Europe suka zo wajen suka mamaye, suke zalunci. Duk bafatakin da ya wuce sai sun tare shi, sai sun ƙwace dukiyarsa ko sun karɓi wani haraji. 'Yan garin musulmi ba su aminta da su ba, su kashe wanda suke so, su azabtar da wanda suka ga dama, bala'i da musiba kala-kala. To in wannan gari da kuma mutane suke wucewa suka rubuta wa Salahuddin Ayyubi, al-Imam An-Nasir, irin wannan matsala da suke fama da ita, shine ya shirya ya zo a wannan rana ya yi wa garin ƙawanya, ya kewaye shi ba shiga ba fita. Ya zo da almanjaniq. Almanjaniq wata majaujawa ce da ake yinta da manyan katakwaye da igiya mai ƙarfi murɗaɗɗiya, sannan sai a sa gungume dutse, sai a taɓe ta. Idan an taɓe sai a sake ta. To dama an riga an lissafa irin yadda aka taɓe aka sake ta, za ta samu ganuwa katangar garin ta da ke ta ko ƙofa. To irin wannan duka ɗaya, biyu, uku, sai ga an fasa gari an samu shiga. To irin wannan aiki ya wakana a wannan rana aka fara, amma ba buɗe garin ba sai 8 ga watan Ashawwal, wato 8 ga watan ƙaramar sallah. Kaga tun daga yau an yi wajen fiye da sati 2 ana kewaye wannan gari. To daman mutanen da yadda suke garinsu, gari ne wanda baka iya shiga ba in an rufe, in kuma kana ciki baka fito ba sai an buɗe. Wannan gari ne wato mani ya hana wani shiga cikinsa. To in za ka shiga cikin ta hanyar ƙarfi sai ka shirya, sai ka zo da makamai, kuma sai ka horar da mutanen garin. Ruwan garin in a waje suke ɗebowa, to ba dama su ɗebo ruwa, ruwansu ya ƙare. Abincinsu in daga waje suke kawowa, abincin ba mai shiga, kaga za su samu kansu cikin yunwa. Muddin ka kai su sati 2, sati 3, komai ya ƙare, an cinye shi. To a dolen su za su buɗe gari su miƙa wuya To wannan hikima ce ta mutanen da suke irin wannan yanayi. Bacin Salahuddin ya dawo wannan gari, ya yi maganin wannan Turawa da suke nuna zalunci ga matafiya, sai ya zo wa waliya akahu al-Karak, sai sanya dan uwansa ya zama shine gwamna a garin Karak, wanda garin Karak yanzu ta ƙarƙashin daular Isra'ila. Ya dace ma a ce musu daular Isra'ila, a ce musu yana ƙarƙashin Isra'ila, mazambata, 'yan fashi da makami, masu sace abin da ke ba nasu ba. Maimakon ya bashi Asqalan, sai canza masa daga Asqalan mai da shi Karak. Wa arsalahu li yakuna iwadan libnihi, da kuma dai ya zama a maimakon ɗansa da yake wajen Al-Aziz fi Misra, wanda ke shi gwamnan Misra. Ya zauna a wannan gari na Akka. A irin wannan rana, wannan za mu ɗauka na ƙarshe insha Allah, aka fara musabaka ta Alƙur'ani ko ta rera Alƙur'ani, wanda aka fara yin ta a ƙasar Malaysia a shekara ta 1379, a 1959 kenan. 1959, kaga tafiyar ta tafi, ta haura wajen 70 da yan kai. Aka fara musabaka a garin, wato garin Malaysia. Kuma kafin nan an fara a gurare, to amma wannan dai shi aka documenting ɗinsa ya shahara, wanda abin ya so ya zama international. Duk da cewa malamai ana samun kace na ce akan hukuncin musabaka. Akwai musabakar da shari'a ta halatta, akwai musabakar da shari'a bata halatta ba. Musabakar da za a yi a sa kuɗi a ciki, in ka sa kuɗinka an cinye, wani ya sa kuɗinsa ka cinye, to haka wannan akwai garar, akwai tsoron me za ka samu, ba dole ba ne ka ci. Zai iya mara kuɗin ya zo ya ci kamar yadda ake yi, mai kuɗi kuma ya yi hasarar kuɗinsa. To wannan haramun ne a musulunci, haramun ne a musulunci. To amma ita musabaka, babu inda shari'a ta ce ai musabaka wajen hadda Qur'ani, babu, babu aya, babu hadisi. Kuma haka sallam ya rayu ya faku, wanda ba su haddace ba bai bi su da faɗa ba, bai bi su da sababi ba. Wani har na zo a Qur'ani ya ƙare baka haddace ba, subhanallah, babu hadisi da ya faɗa. Ko an sallam baya canza musu fuska, wannan ya haddace da yawa, wannan ya haddace kaɗan, duk daidai suke wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wani sai abin ba hadda bace, abin aiki ake buƙata, aikinka, ya ka fahimci addinin, ya kake aiwata shi. Yasa Annabi sallam da ya tashi ba mu labarin Khawarij, hadda Qur'ani ba kama hannun yaro, kullun tilawa suke da dare, ba sa bacci, kiyamul layl da zuba tilawa. Yace yaqra'una alqur'ana la yatajawazu hanajirahum, suna karanta alqur'ani ba wuce kirazansu. Wata riwaya taraqiyahum, nan shine taraqi, kalla idza balagat at-taraqi wa qila man raq, nan shine taraqi. Ɗaya riwayar hanajirahum, saboda ƙirji ake yi fitar da iska, ha babba da alif. In baka da wani sai ka ji karatunsa kala kala biyu ne, ya fito daga nan wuya, ya fito ko na ƙirji. To wanda ba shi da ƙirji zaka ji muryarsa ba ta amsawa. Hunjara wajen karanta alqur'ani abu ne daga cikin mazamir alqira'a. Mutum yana da wato huhu mai kyau, za ga yana tilawa sosai, masha Allah, Allah ya ba mu ita. Saboda haka sallam bai canza ɗabi'a ba, sai kasance ma waɗanda suke mai da Qur'anin shine komai nasu, sun manta da sunna, sun manta da aiki. To ga wannan shine kuma abin da ba a so. Annabi sallam ya yi magana akan musabaka, shi kansa ya tsere da Nana Fatima, afwan, da Nana Aisha matarsa, ta tsere masa, ya tsere mata, ba a sa kuɗi ba. Ya halatta ku fita, an yi tseren gudu da ƙafa, an yi musabaka ta kifiya, kuma an yi musabaka ta iya ruwa. Duk wani ya tabbata hadisin da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah wa Hasan Tirmidhi, Imam Al-Albani ya inganta shi, Ibn Majah ya rawaito shi. Asalin cewa la sabqa illa fi thalath, babu tsere sai a cikin abubuwa guda uku. Fi khuffin, al-khuff a nan shine wato tseren raƙumma. A jerin raƙuma za ga Laraba suna yi, amma da kuɗi suke cace ce su tasu. Laraban Dubai, Laraban Kuwait, Laraban Saudiya duk suna yi. Wannan aka samu aka juya ta ta koma caca. Ba kyau caca, ba kyau caca. Za ka sa za a sa wa raƙuminka number 1, sai ka sa kuɗinka a number 1, in ya faɗi duk kuɗinka ya dilme, kuɗinka ya dilme. Kaga wannan caca ce. Saboda sai ka sa kuɗinka a gurin da babu tabbas. Mu shari'a ta nuna kuma ya aiki kiri da muzu a haƙiƙa. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Akan me zaka jefa kuɗinka cikin da zai limi? Wannan cuta ce. Ko kuma su haɗa baki da wanda yake dukan, yake control ɗin raƙumin, a ce kar ka sake shi da yawa, za a baka kaza, za a baka gida da mota.
Gashi nan raƙumin nan ko ya ɗauka mai gudu ne, sai ɗan dinga rage wuta, yana ɗan jansa baya, sai a zo a wuce shi. Ka duk kuɗin ka ya dilmiya, wancan sun cinye kuɗi. Har wannan zalunci, la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa musulunci. Yasa shari'a ta na irin wannan wasanni. Au hafirin, ko kuma hafir shine alkhair, tseren doki. Duk duniya tana tseren doki, horse racing ya shahara da waga gari ma babu race course inda ake tseren dawakai, maƙudan kuɗi ake samu. Wani dokin yadda ake masa hidima, wannan adam ɗin baya masa. Kawai gado ne basu bashi ba, gado da shimfiɗa, amma yadda ake wanke shi, ake taje shi, ake bashi abinci mai lafiya da likita na musamman. Mu 'yan Afirka sai dai mu mutu, ana kawo mana cutuka kala kala, sai Ebola, su menene da makamantansu, da corona. Allah mana maganin cutuka, ƙara mana lafiya. Amma dokin nan in ka ga abin da yake ci, tun muna yara a nan race course akwai cabin biscuit wanda ake ba 'yan boarding suke tafiya da shi. Wannan tun 1980, 81, 82 kenan. Wani dokin da yake cin gasa, cabin ake bashi da madara, cabin biscuit. Ita zura gudu ko yana wuce dawakan jama'a, zuwa suke cin hatsi da doya. To kaga wannan ba a ce kada a mutunta dabba ba. Shari'a ta nuna mana mutunta dabba, a karrama ta, a ba ta haƙƙinta. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Duk wanda Allah ya sanya shi a ƙarƙashin ka, ka kula da shi, amana ce. Bai kamata ba tumakanmu ba a ba su abincin arziki. A ce kawai abincin tumakai da awakai siffa ɗaya da gidan attaji da gidan talaka, ba kyauta ba. In bature zai canza wa doki abinci saboda yana kawo masa kuɗi, me yasa mu musulmi ba mu canza masa abinci ba? A canza wa'annan dabbobi abincin da zai ƙara musu lafiya, su yi maiƙo, su yi kitse, su yi tsoka. Sai ka zo malam, sallah ta zo, sallah ba za ka sai dabba, sai ka kewaya rabin kasuwar da ka matsa sai ka ji ƙashi, da ka taɓa sai ka ji ƙashi. Inda ku ka taɓa ka ji tumtum, kana zuwa kwana sai ka sun matsa, an yi cuta. Shi na gaskiyan wanda tabbas an kiwata shi, sai ga ka baka isan kuɗin ya kai miliyan 1. Kaga ba a kyauta ba, a kyauta. Ya halatta a yi tseren doki mai, amma ba da hanyar caca ba. Au fi naslin, ko kuma nasl shine arrami, kifiya, a sa ɗan ba ko karamba, shine target. A sanya wani abu kamar sakal haka da ɗan ɗigo a tsakiyarsa, baki ko ja, a ga wanda zai harba kifiyarsa taɓa wajen. Wannan an koya musulmi mai training ɗin yaƙi. Da ba ta da za a musulmi su zauna babu yaƙi, in ma a yaƙe su, in ma su yaƙa. Haka duniya ta gada, haka rayuwa ta gada. Dole a farwa addinin, dole a farwa musulmi. To ku kare kanku. Bai kamata wadan musulmi su ne 'yan aljanna, su ne masu bin addinin daidai, su zauna a kashin gide, su ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, sai addinin Allah da manzansa za su kare addinin su. Ba dai wannan. Insha Allah ce wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi musu tanadi wanda za ku iya. Yace mastata'tum, wanda za ku iya, wato ka iya, ka yi bi ka bi ka bi ka bi ka tattaro har sai ka je iyakacin ƙarfinka. Yace wa min ribatil khayl turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum. Dawakai ba kawai a sake doki dinga kewaya ba, a killace doki, ya sa shi, a bashi abinci, ya sa shi abinci, ya ci abinci, ya kiba, ya maiko, sai kuma a sa shi a wani ɗaki na bukhar, na hayaki, kansa a waje, jikinsa kuma hayakin mai gumi yana sa jikinsa yana gumi, yana zafi, har sai maikon nan ya zame, har sai maikon nan ya tafi. Sai gan shi ya zama damiral batn, cikinsa ɗan kwararren ciki, shine wanda za a gan shi yana zuba gudu. Dokin da duk cikinsa a cike yake ba zai iya gudu sosai ba, yana gudu cikinsa tana taɓa cikinsa, maƙwal maƙwal maƙwal, ba inda zai ci. Amma wanda cikinsa yake ya ɗame, nan da nan za ka ga yana gudu, yana kaiwa inda ake so. To wasu malamai sai suka yi kiyasi akan wannan hadisi da hadisan da suka yi kama da irin wannan, cewa ya halatta a yi musabaka ta Alƙur'ani. To kuma da kyau ana haddacewa, wani zai haddace ba dan Allah ba, dan ya zama gwani, ya haddace dan ya ci musabaka, a kai shi umara, ya je aikin haji, ya zama miloniya, a bashi miliyan 5 da mota. Dan Allah ya haddace? A ba dan Allah ya haddace, dan musabaka. Kai, akwai wannan makaranta ce ma aka ware ta musamman, manhajar su, syllabus ɗinsu, dan a bisa tsarin tambayoyin musabaka aiki. Musamman ake horar da mutum ya tafi a bisa tsarin wannan dan musabakar. To shin musabaka ita ce goal? Ita ce the main objectives? No, ba ita ce manufa ba.
Aiki da Alqur'ani. In ba wanda shi karatun hadda Qur'ani da tafsiri ba, ba ne san ma Qur'ani yake faɗa. To lalle aiki da Alqur'ani shine asali. To kada a makale a musabaka, a tsaya kawai musabaka rerawa, kawai rerawa ce, amma aiki da shi babu. Allah ya shirye mu, Allah ya gyara mana gaba ki da. Yau za mu shiga aya ta 64 zuwa 65. Mana zai karanta mana, fal tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله، جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول، واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
جزاك الله خيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Allah ya ce wa ma arsalna min rasul, wawu ala hasma qablaha, ma nafiya ce, arsalna min rasulin, ba wani annabi da aka aiko, rasulin na kira ce, ya tattaro duk wani annabi manzo a cikin wannan layi. Ba wani manzo da za mu aiko shi illa liyuta'a, face nan istithna'i ce, ai liyuta'a, face liyuta'a, dan ai masa biyayya, a bi shi, bi idnillah, da izinin Ubangiji. Nan izinin Ubangiji bi ma'ana i'lamuhu iyahu, sai Allah ya sanar da wannan annabin wani ilimi na daban. Sannan wa amarahu bihi, sannan Allah ya umarce shi da wannan lamari. To lallai sai a masa biyayya. Wajibi ne a yi biyayya, abu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan saƙon Allah. Allah ya ce walau annahum idh zalamu, inda a ce wa'annan mutane za su yi zalunci. Wani zalunci ne? Shine at-tahakum ila at-taghut, su je su samu dagutu, wanda dagutu mi bayani wane ne shi, shine kullama ubida min dunillah, duk wanda ake bautawa ba Allah ba, ko duk abin da aka bashi matsayin Allah, ko da abin da ake kaddasa shi, ake girmama shi, ake bashi wani matsayi babba, to wannan ya zama dagutu. An manta da Allah, an manta da manzo. To in zalamu anfusahum, suka zalunci kawukansu, bi ma'ana sun ƙi kulawa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Qur'ani ko abin da sallam ya zo da shi a cikin sunnarsa. To da a cewa mutane ba sun yi abin da suka yi na zanibi, ja'uka, suka zo maka ya manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam, fastaghfirullah, ay fa talabu minka an yaghfira Allah lahu, suka neme ka ka sa Allah ya gafarta musu, ko ka ce musu ku ce astaghfirullah. Suka zo wajen ka sa neman Allah ya gafarta musu. Wastaghfara lahumur rasul, sannan kuma Allah ya sa annabinsa shi ma ya gafarta musu, lawajadullaha tawwabar rahima. To da laifin abubuwa biyu suka yi, sun yi wa Allah laifi, sun yi wa annabi laifi. So su nemi afuwa wajen Allah, su nemi gafararsa, su nemi gafara wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. In suka yi wannan aiki, lawajadullah, wannan shine jawabi na sharadi, za su samu Allah tawwaban, mai yawan tuba, Allah ka mana tuba ka yafe mana, rahima, mai yawan rahama, Allah ka mana rahama. Sai Allah ya rantsuwa, fala wa rabbika, wannan rantsuwa ce mai girma. Allah ya rantse da annabin, a'a, da Allah ubangijin annabi Muhammad. Nan daraja ce ta annabi sallallahu. Wa rabbika, Allah ya rantse da Ubangijinka ya kai Muhammad ya Rasulullah. Wannan sharafi ne nasa da falala da Allah ya rantse da ubangijinsa. Wato a nan zaka ce Allah ya rantse da karan kansa. Mu bai halatta mu rantse da wani ba sai Allah. Bai halatta mu rantse da kawukanmu ba sai da mu rantse da Allah. Allah ya ce la yu'minuna, Allah ya kore musu imani.
Ba za su taɓa imani ba hatta yuhakkimuka, har sai sun sanya ka zama kai ne alhakim, ay liyaj'alunaka hakaman bainahum, ka zama kai ne alƙali. Nan da wa ake nufi? Man mukhatab? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ba wani musulmin da zai ce yana da imani sai ya maida annabi sallam shine alƙalin sa komai. Cin abincinka inna annabi ne, annabi ne ya alƙalanci akan tsarin cin abincinka. Sa tufafinka, annabi sallam ya alƙalanci akan yadda kake sa tufafi, yadda kake hulɗa da iyalanka da matanka da 'ya'yanka a gida. Annabi ya muku alƙalanci cewa tsarin da kake daidai ne ko ya ce ba daidai ba ne. Yadda kake hulɗa da mutanen waje, kasuwancinka, aikin ofis ɗinka, hulɗarka da komai, da sallarka da ibadarka, duk annabi sallam ya ce daidai ne ko bai faɗa ba. Shin ka taɓa ɗaukar irin wannan buƙata taka ka kai wajensa ya maka hukunci? Ko ba ruwanka? Ko ka watsar? Ko ba za ka yi ba? To lallai imani baya tare da kai. Za a ce fala wa rabbika la yu'minuna. Sai wanda ya ɗauki duk ɗabi'arsa, duk rayuwarsa, duk ibadarsa ya kai wajen Annabi sallallahu alaihi masa hukunci. Shin sallar nan da nake daidai nake? Alwalan da nake daidai nake? Azumin da nake daidai nake? Me ake nufi a nan? Wato kai ibada yadda Allah ya ce da manzansa. Kai azumi, kai sallah yadda Annabi sallallahu ya nuna mana da zaka yi. Kai mu'amala da iyalanka, kai mu'amala da 'ya'yanka, da abokanka, da makwabta, da mutanen gari yadda Annabi sallallahu ya tsara mana ayi. To wannan shine tahakamta ila rasulillah. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun tsaye da kai ka zama kai ne mai hukunci akan fi ma shajara bainahum, na daga abin da aka samu na daga saɓani, ikhtilat, cakuɗaɗɗeniya, wa ikhtilaf da saɓani, inda aka haɗa mai ikhtalata al-haqq was-sawab bil khata' wal batil, gaskiya da daidai suka haɗu da ɓata da kuma abin da yake ƙarya, suka cakuɗe aka kasa ganewa. To nan wa zai mana hukunci? Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan suka yi haka, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. In sun kai maka ƙara, su kasa kunne, su miƙa wuya, kada su samu haraj, dhiqan, matsi, damuwa akan hukuncin da kai. Ko gezau, abin nan ya tabbatu, abin da asalin ya faɗa shine daidai, shine constitution, shine tsarin rayuwa. Kada mutum ya ji wani ra'ayi daban. Kada daman kana da option B, sai malam ya ka zo malam, malam me hukuncin kaza? Sai ce maka kaza, ce to ai kaji malam wani ya ce kaza, to ce za a yi karatu. Kada ma ka zo da amsar ka kuma ka tambaye shi, sai faɗi abin da ba shi, ai kaji malam wani ya ba da fatawa, to ka riƙe ni malam wani mutum farko, me yasa ka zo bayanin wannan? Kamar kai ne ka je zaka sayi abu a wajen masu sayarwa, ka ɗaga ai wayan nan, aka ce maka 10,000 ko 30,000 ko 50,000, sai ka ce amma ka je a ɗazu an ce a waje 9,000, sai ce to kuma ka saya a wajen su 9,000 a can, tunda shi ga farashinsa. To ga wannan kuskure ne. To kada mutum ya ji irin wannan shakka a ransa. Ka ji annabi sallam ya faɗo directives, ka ce a'a, nan option B ya fi dacewa. To mutum ya yi wannan ba shi da imani. Abu na uku, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa. Nan miƙawa, yusallimu bika, su miƙa maka wuya. Nan miƙa wuyan nan ka sunkuyar da kanka, ay takhda'u lahu, kai kankan da kai zuwa gare shi, ka ji, ka yi amanna kuma ka yarda. Allah ba mu irin wannan imani. Imam Ibn Kathir ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya qulu ta'ala wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Faradtu ta'atahu ala man arsalahu ilaihim aw ila man arsaltuhu ilayhim. Wato Allah tabaraka ta'ala ya farlanta yin biyayya ga wanda Allah ya aiko shi zuwa ga jama'a. Fadin sa bi idnillah, ma Mujahid ke cewa ai la yuti'u ahadan aw ahadun illa bi idni, bi ma'ana la yuti'u ahadun illa bi idni, ba wanda zai a masa biya sai da izini. Izinin wa? Izinin Allah. Wato Allah ya hana wani a masa biyayya sai Allah ya ba da iko, ya ba da izini a yi wa wani biyayya. Duk annabin da ya zo Allah bai aiko shi ba, ƙarya yake, kada masa biyayya. Sai annabin da Allah ya aiko ce wane shine annabi, lallai a masa biyayya. Illa bi idnillah, yani la yuti'uhum illa man wafaqtuhu lidhalik, sai wanda na dace ko na yadda da shi a bisa kasancewarsa annabi. Ka kauli kamar da Allah cewa wala qad sadaqahumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi idni, ai bi idni, sai wanda Allah ya tsara, ya nuna, ya bayyana an amri game da al'amarinsa, wa qadrihi da kuma kaddarawarsa, wa mashi'ati da yaddarsa.
Wa taslitihi iyyakum alaihim, da Allah yadda dora su akan ku ko ya dora ku akan su. Fadin sa walau annahum idh zalamu anfusahum, inda a ce za su zalunci kawukansu, su bijirewa Allah, su bijirewa Annabi sallam, sai kuma imani ya zo musu, sai su yi nadama. Anan ya ce yarshudu ta'ala al'usata, Allah yana nuni zuwa ga masu taurin kai, sune al'usa, masu saɓani, wal muznibin, da masu zunubi, idza waqa'a minhum al-khata wal isyan, in suka samu kuskure, suka samu saban Allah, an ya'tu ila rasul, su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yastaghfiru Allah inda, sai su zo wajen Annabi sallam su ce ya Allah nastaghfirullah, to wajen Annabi ya Rasulullah nastaghfirullah, ya ma'aikin Allah, ma neman Allah gafarta mana. Wa yas'aluhu an yaghfira lahum, sannan su nemi ma'aikin sallam da Allah ka neman mana Allah gafara, mun yi wa Allah laifi, muka laifi, to muna neman ka roƙan mana Allah gafara. Fa innahum idza fa'alu dhalika, in suka aikata haka, taballahu alaihim, Allah zai yafe musu, wa rahimahum, Allah ya musu rahama, Allah ka mana rahama, Allah ka yafe mana, wa ghafara lahum, ya gafarta musu. ولهذا قال kisa ce lawajadu Allah tawwabar rahima, daman Allah tawwabun ne, rahimun ne, to za a same shi fiye da haka in suka koma gare shi sai kankan da kai. Fadin sa walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfar lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Ibn Kathir ya kawo wata kissa anan wanda zamu karanta ta. Yace qad dhakara jama'atun minhum ash-shaykh Abu Nasr ibn ad-Dibbagh fi kitabihi ash-shamil li hikaya al-mashhura an al-Atabi. Yace wasu malamai sun kawo wannan kissa a wajen wannan fassara ta wannan aya, wanda wani littafi ne ash-shamilu lil hikayat aw lil hikaya al-mashhura, ga isoshi wanda suka shahara, an al-Atabi ko Utubi. To Atabi, Utubi, daga gare shi aka samu wannan bayani, zamu yi magana akan sa. Kala yace kuntu jalisan inda qabri sallam, wata rana ina zaune kusa da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa jaa arabiyyun, sai wani balaraban kauye zo. Daman a arabi aka ce balaraban ba san waye shi. Fa qala, sai ce assalamu alayka ya rasulullah, amincin Allah tabbaka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sami'tu Allah yaqul, yace naji Allah yana cewa walau annahum idh zalamu anfusahum, inda a ce lokacin da suka zalunci kawukansu, ja'uka, suka zo maka, fastaghfirullah, suka neme ka, za su nemi Allah ya gafarta musu a gabanka, wastaghfar lahum rasulu, sannan kuma sa Annabi sallam shi ma ya roƙa musu Allah gafara, lawajadullaha tawwabar rahima, da sun samu Allah mai yawan tufa, mai yawan rahma. Allah ka bani rahma. Yayi balaraban ne na kauye ke cewa wa qad ji'tuka, nazo maka ya ma'aikin Allah, mustaghfiran, mai neman gafara, li dhanbi, game da zunubi na, mustashfa'an bika, ina neman cetonka, ila rabbi, zuwa ga Allah. Thumma ansha'a yaqul, sai ka wannan baituka na waƙa: ya khayra man dafanat aw dufinat bil buqa'i a'zumuhu, fataba min tibihin alqa'u wal akamu, nafs alfida'u liqabrin anta sakinuhu, fihi al'afaf wa fihi aljud wal karamu. Yace ya khayra man dufinat bil qa'i a'zumuhu, yace ya wanda shine mafi alkhairin wanda aka binne kasusuwansa a cikin kabari ko a cikin ƙasa wacce take tayi kwari. Fataba minhum aw fataba min tibihin nalqa'u wal akamu, yace kwari da kwazazzabo da tuddai duk suka samu daɗi, suka daɗaɗa, suka yi kyau, suka yi ƙanshi saboda wannan ƙashi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da aka binne shi a ƙasa. Yace nafsul bida'u, raina ceton annabi ne sallallahu alaihi wasallam, da qabrin anta sakinuhu, kabarin da yake kai kana cikin sa, fihi al'afafu, a cikin sa akwai wato tsafta da kamewa, wa fihi aljudu, akwai kyauta a cikin, wal karam, da karamci. Thumma sarafa al-arabi, sai wannan balaraban kawai ya bar wurin kabarin ma'ai sallam ya fita. Sai shi al'utubi ko al'atabi din yake cewa fa galabatni aynaya ko aini, sai ido na ya ci ƙarfi na da bacci kenan. Fara'aitu annabi sallam fi nawmi, sai ga annabi sallam a cikin bacci. Fa qala, sai ce ya utubi, ya kai utubi, alhiq al-a'rabi, lalle ka babu laraban kauyen nan, fa bashirhu, ka masa bushara, anna Allah qad ghafara lahu, to Allah gafarta masa. To wannan shine na ji wani malami limamin Abuja yana magana akan cewa ga Ibn Kathir ya kawo wannan kisa.
Ibn Kathir adatan al'adarsa mafi yawa shine zai kawo maka isnadi. Wannan ya faɗi littafin, ba littafi wanda ya shahara da isnadai hadda za a yi hukunci akan wane ne Atabu ko Utubu, wane ne shi, wani balaraban ƙauye ne. To yasa wannan kissa da makaranta tana da bayanai kala-kala, za mu yi magana a kanta. Farko, innal maji al mazkura thumma ja'uka, sannan suka zo maka. Su suka zo maka? Wanda suka zalunci kawukansu. Thumma ja'uka, suka zo maka, fastaghfirullaha, suka nemi Allah gafarta musu. Inna hadal maji, wannan zuwan ana nufi lokacin da an sallama yake da ransa. Suka yi laifi a Madina a zamanin Annabi sallam, suka yi maka laifi, suka ki mai da kai alƙali, to sai su zo wajenka, ya Rasulullah, mun yi laifi, mun yi maka laifi, mun yi wa Allah laifi, ka sa Allah ya yafe mana, mun tuba mu ƙara ba. Wannan abin da aya take nufi, duk wanda ya iya larabci ya san abin da aya take nufi kenan. Thumma ja'uka, a lokacin da kake da rai, ba lokacin da bashi da rai ba. Walam yathbut shay'un sahihun thabit, ba wata ruwaya ingantacciya ta tabbata min ahad min as-sahaba, daga ɗaya cikin sahabbai ridwanullahi alaihim ajma'in, Allah ya dada su gabaki da Allah ka dada mu, anna ahadan minhum, cewa ɗaya daga cikin su, ja'ahu ba'da mauti taliban, wata rana sai a gashi a kabarin Annabi sallam yana neman irin wannan buƙatar da shi, ya Rasulullah, ka gafarta mun, na zo ka sa Allah ya gafarta mun. Irin wannan saƙon da mutane suke bayarwa yanzu, ba a taɓa samun sahabi ɗaya yi ba yana neman Annabi sallam ya gafarta masa. Kama ja'a zalikal arabi, kamar da balaraban kauye ya zo ya nemi gafara wajen ma'aikin sallam. Saboda wannan ruwaya da Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa a daidai nan akwai ma'akhir, akwai abin da malamai suka kakkama suka ga aibi ne, kuskure ne, bai kamata a kawo ba. Abu na farko, annahu la yudra man hadha al-utubi, ba san wane ne utubi ɗin nan. To da a hadisi in an kawo sunan mai rawaito ruwaya sai an duba adalarsa, shi adali ne, sai an tambayi dhabt ɗinsa, haddasa ta hadisi, ya haddasa take, sai an mun je abin da malamai suka faɗa game da shi. In ba a san sunansa majhul, majhuli ba a karɓar ruwayarsa. To wannan utubi a wajen malamai majhuli ne, ba a san shi ba, ruwayarsa ba za a karɓa ba. Ko da cewa ya gan shi aljanna, shi mafarki, ko da ya gan shi aljanna ba za a karɓa, a san waye shi, majhul ne. Abu na biyu, annar ru'ya la yanbani alaiha ahkamu shar'iyya. Mafarki ba a gina hukunce-hukuncen shari'a akai. Yanzu mutum ya mafarki aka ce masa sallah biyar ɗin da kake yi, kana shan wahala kana sallah biyar kullum, ka koma biyu, sai ka daina? Ko da an nuna maka annabi gani sai ka daina? Ko da annabi ka gani, ka ko da wani ya zo maka da fuskar cewa shine Allah, ka bar sallah, za ka bari? A'a. Saboda an sallam ya riga ga magana ba a mafarki ba, a hakika a zahiri. Allah ya sako masa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Babu ƙari babu rai. Ka da madogara ba a mafarki ba a hakika. Yanzu kai mafarki an daura maka rauni, an sa maka alkyabba, amma da kai sarkin Kano, kana tashi sai ka tafi gidan sarki, kai ne sarki. To amma da yake addini aka rena wayo, sai kai mafarki ga addini ka ce annabi ya faɗi wani abu. Haka wata wasiƙa da ake faɗa, wani limamin harami ne ko mai gadin ma masallacin Annabi ne, yin mafarki annabi ya bashi wata addu'a, shekara wajen 80 ko 500 ake yin wannan addu'a. Ko mai gadi ne fa na masallacin ba, to ko limamin ne ya mafarki a ɗauka. Yanzu mutum ya mafarki ya saki matarsa saki 1000, ta saku? Ina ta saku? Ko mutum ya mafarki matar da kake so ka aura ta ƙi yadda a kawo lefe, sai ka ga a mafarkin an karɓi lefanka, an ɗaura maka aure a wannan masallaci, ni ɗaura maka auren ma, sai ka tashi da safe ka je ka ce matarka ce. Yaushe mafarki ya zama skeli, ma'auni na tabbatar da shari'a? In a haƙiƙa bai tabbata ba, a zahiri rayuwar yau da kullum a shari'a ba ta tabbata. To wannan mafarkin da Utubi yayi da idansa ya bi ƙarfinsa, bacci ya kama shi, an sallama ya ce masa alhiq zaka al-arabi, lalle bi wannan balaraban ƙauyen nan, ka ga masa Allah gafarta masa. Wannan zuki ta malami, ko da ma a ɗauka a ce an gaya masa, to ba a samun gafara a mafarki. A abin da madogarar da aka ba musulunci ba a taɓa ba mafarki da madogara ba. Asalin me ya ce? Taraktu fikum amrayni aw tara shay'aini, na ba muku abubuwa guda biyu, ba za ku bata ba in kun bi su.
Littafin Allah da sunnata, bai ce da mafarki ba, ko ya faɗa da mafarki? Mafarkin ma idan an yi mafarkin wa? Mafarkin limamin unguwarmu ko limamin unguwarku? Saboda kowane limami akwai matsayinsa a wajen Allah. Ko walinka ko walina, saboda akwai lokacin da walinka daban nawa daban. To walin ma na wace mazhaba? Mazhabar Hanabila ko Hanafiya? Shi za a karɓi mafarkinsa? Ko za a ga mafarkan ba su haɗuwa, za su rarrabu? To wannan mafsada ce, banna ce. A duk lokacin da mutane suka haɗu suna karɓar irin wannan hukunci da mafarki, to hakika an ruguje. Tunda mun ga mutum wanda ya fi sa hankali shine mafarki matashin da yake kwantawa ya zama naira ko ya zama gwal. Ya tashi ya gan shi matashi ya tafi sa, ya san ƙarya ne, mafarki. Amma bai fito yana hauka ba. Sai addini wani ce ya mafarki da annabi ya bashi kaza, ya bashi wani salati. Ga hadisin da sallam ya ba da salati a hakika a zahiri, a fifita wanda aka ba da shi a mafarki akan wanda aka ba da shi a zahiri. Ka san ma labarin ya zama shafin malera. Allah shirye su. Sannan wannan kisa da aka ba mu ba aikin sahabbai ba ne. Ba mu taɓa samun ɗaya daga cikin sahabbai ba wani ya zo kabarin Annabi sallam ya faɗi irin wannan matsalar. Annabi sallam bayan fakosa akwai masail kala kala suka afku, matsaloli kala kala, rikici kala kala. Ina jin ba ran ta faɗa su, zan faɗe su a gurguje. Daga ciki, bayan tabbatuwa ma ya rasu ko bai rasu, rikicin farko kenan. Sai da Umar ya ɗauko takobi, yana ba duk wanda ya ce Annabi sallam ya mutu zai sare wuyansa. Ke sannan Abubakar ya zo ya ce ala rislaka ya Umar. A wata ruwa bai kalli Umar ba, ya shiga ɗakin Nana Aisha, ya buɗe mafin Annabi sallam, ya ga fuskarsa, ya ga ya haske, ya tsotse shi, ya ce tubta hayyan wa mayyitan, ka tsarkaka a lokacin da kake raye, ka tsarkaka a lokacin da baka da rai. Ya ce amma mutuwar da Allah ya rubuta maka tabbas ka ɗanɗane ta. Wato wanda ya san mutuwa ya san mutuwa. Ya rufe kama ya sallam, ya fito ya hau kan mimbari, ya ce ala rislaka ya Umar, Umar kai shiru. Umar bai shiru ba. Ya ce ayyuhan nas, ya ko jama'a mutane, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda yake bauta wa Muhammadu, Muhammad yake bauta dan da Muhammad yake addini, to annabi ya rasu. Wa man kana ya'budu Allah, ma duk wanda yake bauta Allah, fa inna Allah hayyul la yamut. Allah raye ne, ubangiji raye baya mutuwa. Wannan ba ji an ce da annabi ba, annabi ya ne ka rasu ne ko baka rasu ba, ba zuwa an same shi. Matsala ta biyu, suna zaune suka ji labarin mutanen Madina, Ansarawa sun koma, za su samu shugaba. Bai kamata a zauna gari babu shugaba, dole a samu shugaba. Suka tafi aka yi muhawara, sai da aka yi muhawara sosai mai zafi. Ba zo sun tafi, ya Rasulullah, to gashi ka tafi ka ba mu, wa ya kamata ya zo bayan ka? Ba ji an same shi a masa magana. Aka tsere sai na Abubakar. Aka zo ya za a wanke shi da tufafi ko za a ce tufafinsa? Ba a tambaye shi ba. Aka wanke da tufafinsa. A ina za a binne shi? Za a kai shi Baki'a ne, makwancin mutanen Madina? Sai na Abubakar ce ya sallan ya faɗa annabi a inda ya rasu ya fako a nan ake binne shi. Ba a tambaye shi ba. Ba ta wasu na Abubakar ce. Aka wanke shi, aka zakuɗa da shi, bacin an sallace ko an sallace shi. Sannan sallar da aka yi masa ɗaya ko aka yi, ba wanda ya zama limami a cikin ɗaya ko ya zo masa shi kaɗai. Maza su shigo, mata su shigo, kowa ya sallar shi kaɗai. Wanda annabin naka ne, annabin naka ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka ba ne sallar sallah. Bala'i suka fito kala kala. Aka zo aka yi Sayyidina Umar. Kai bayan nan ko kafin nan, mutanen Makka kewan Madina suka ce ba su ba da zakka ba. Dama annabi suke ba zakka, kuma Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan. Ya kai annabi, karɓi daga dukiyarsu sadaka. Annabi aka ce karɓa, kai kuma ba annabi ba ne, ban baka ba. Sai da hujja ko ba su da hujja? Sai da hujja, amma a burgici. Ba zo an ga annabi ba ga matsalar da muke ma. Makarata annaba suka fito a garin Yamama, su ne annaba. Ba zo an ga annabi ba. Ba wani sabon da ya zo gaya masa. Ko sun sa annabi sallam ya rasu. Hukuncin rasuwa ya hau kansa, ba a sake neman sa da wani abu akan shari'a ta musulunci. Ba a sake neman sa da wani abu ya muku hukunci a rayuwa, babu. In har ya halatta Balaraban ƙauye ko wani ya zo wajen Annabi ce, "Ya Rasulullah, ka gafarta min." Ba buƙata a samu shugaba a Makka ko a Madina. Tunda yana nan zai iya yi, ko zai iya ba? Yadda suka ɗauka zai iya. Shikenan, ba buƙatar gwamna a Madina. Annabi sallam da ransa ba ransa duk yana hukunci. Sannan wannan ayar, ba wanda ya ce ayar nan ashe rabi ce. Ai kamata ayar ta yi aiki ko da bayan ya mutu. Ko da Allah yana magana da su masu hankali. Ko ya san ayan tana magana ga wanda yake da rai ne, yake raye. Ba bayan Annabi sallam bayan nan. Lokacin da yake da rai, kai wannan laifi, zalamu anfusahum, to lalle su zo maka, ja'uka fastaghfirullah. Nemi Allah ya gafarta musu. Wastaghfar lahum rasul, su nemi Annabi sallam ya nemi musu gafara wajen Allah. In suka yi wannan, lawajadullaha ghafurur rahim, tawwabar rahim. To irin wannan aiki lallai ba wanda ya aikata irinsa. To bai kamata a fada ciki ba. Aka zo rikicin Sayyidina Uthman a Madina. Kai har suka hana shi fita sallah. Ba ji an tambayi Annabi sallam me halli. Aka zo rikicin Sayyidina Ali da Muawiya. Ba zo an ga Annabi, "Ya Rasulullah, ga jama'a ka suna yaƙin junansu." Aka yaƙin Siffin, aka yaƙin Jamal da Nana Aisha. Asalin ba zo an gaya masa ba, ya me, what is the way out? Amma mu solution ba wanda ya je gaya masa. Ba an san abin ya kare. Aka zo maganar Sayyidina Hussein da za a kashe shi. Sallam an nuna masa ƙasar da aka kashe jikansa. Ya kuka sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da zai fita, sahabbai da dama na Madina suka hana shi fita, da cikin akwai Abdullahi dan Umar, su Abdullahi dan Abbas, su Abu Hurairah suka hana shi fita. Amma ya tafi, ba sai a zo a ga Annabi, "Annabi, ga jikan kamar ce kada ya tafi." Amma sai da ya fita. Sun zo sun gaya masa, a sai mu za mu ce wani balaraban ƙauye ya zo ya magana, sannan an yi mafarki, an ji an bashi amsa. Kuma ba ga wani wannan balaraban ƙauyen wane ne shi ba? Shi utubun ma ba a san wane ne utubun. Zuƙi ta malli. Kawai muna zuwa dinga shara mana tatsuniya. Wanda mutane sun ɗauka tatsuniya ita ce labari. In ka ce baka yarda a ce kai baka san Allah, baka san Annabi. Bacin kai wa Allah da manzansa ƙarya. Bacin kai ne babban makarci wanda ba san Allah da manzansa, yake ruguza addini, yake taɗe addini, yake kirkiro abin da Allah ma anzalallahu bihi min sultan. Dan mun ce ba daidai ba ne ka ce ba mu san Allah da Annabi. Sai baka ka bata addinin musulunci kamar da ce addinin ƴan mushan. Ku dinga cewa Allah uku ne, mu shiru mu yadda. Mu ba ku dama ku dinga mafarki, kuna kirkiro shari'a da ibadoji. Bacin ba haka ba ne? Wannan bai taɓa yawa. Duk abin da za ku faɗa, ku faɗa. Ku ne batattu, ba ku san Allah da manzansa, kuna zagin Allah da manzansa, kuna cutar Allah da manzansa. Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah. Wannan shine cutar Allah da manzansa. Ku bata addinin Allah da manzansa. Da gangan da ganganci. Kai wasu ma har mai da Allah ba kowa suke. Ba ku ji labarin wani ba? Labarin wani? Ba sana faɗi suna ba? A gurguje akan zan tsaya. Wata tsohuwa ce take da ɗa, ɗan shi yake mata komai. Sai mala'ika mutuwa zo da kiransa. Sai tafi wajen malaminta. An ɗauke mu wane, ba wanda zai kula da ni sai shi, na tsufa. Sai malamin ya je ya tare mala'ikan mutuwa, ya san ma inda mala'ikan mutuwa yake zuwa shi. Ya tare shi. Ya ce akwai wata baiwa Allah ka ɗauki ran ɗanta, ka dawo mata, ka dawo. Wato Allah ya ba da umarni, shi kuma malamin ya kai matsayin da ya ce kada a yi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka dawo mata da Allah ya ce a ɗauki ransa, shi malamin ya ce a dawo mata da. Mala'ika zai bi magana Allah. Ya ce Allah ya ce ni ɗauka, ka zanka ce ni dawo, a ake yaƙi. Sai malamin ya tankwabo jakar rayukan. Duk wanda suka mutu a China da India da America da Pakistan da Kano da Nigeria duk suka dawo a ranar. Wani an binne shi, wani ana shirin binne shi, wani ana wanke shi ya farfado. Mala'ika mutuwa an yi babban aiki, abin da ba taɓa yi ba. Ya tuni ya tafi saman bakwai, ya Allah ga abin da malamin na yi. Wasu Allah jo da kansa, sai Allah ya ce, kai ka taɓo shi. Wannan drama kawai. To mutane sun fi son irin wannan. Kaga a wulaƙanta Allah, a taɓa mala'iku, a ruguza tsarin Ubangiji, kuma a ce shine addini. Allah ya gyara mana. Imam Sadiq Hassan Khan yake faɗa a cikin littafinsa Fathul Bayan, ya ce lam yadhhab ila hadha al-ihtimal al-ba'id Ahadun min salaf. Wannan zaton mafi nisa a ɗauka an sallam lokacin da yake baya da rai zaka iya zuwa ka nemi gafara a wajensa. Yace ba ɗaya daga cikin magabata salaf, magabata na ƙwarai. An ce salaf sahabbai, tabi'a, tabi tabi, suka bi su akan hanya mai kyau. Ba a taɓa zaton ɗaya daga cikinsu ba a taɓa jewa ɗaya daga cikinsu ya faɗi irin wannan. Ko al'imma Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, Imam al-Auza'i, Hassan al-Basri, Abdullahi ibn Mubarak da makamantansu sun bi irin wannan tsari. Wala mai man tabi'ahum bi ihsan, ko ne suka biyo su da kyautayi. Sai Imam al-Bukhari, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Ahmad bin Hanbal, Ali bin Madini, Yahya bin Ma'in, Sufyan bin Uyayna da makamantansu, su Abu Dawuda, malaman hadisi wani suka to hadisai sun zo kana suna faɗan ya Rasulullah ya gafirle, ka gafarta mana, ko na kama kafa da kai Allah gafarta mu. Da wannan uslubi da makamancinsa. Wanda ya ce an yi sai kawo dalili, ya ka hujja, ga sahabi yayi, ga tabi'i yayi. Kuma idan ya kasance wannan shi daidai, abin ba zai yi ka samu mana hadisi ɗaya ko biyu ba, hadisai ne za ka samu far to da haka suka fahimta. Hadisai masu ɗimbin yawa, sahabbai abin da suke kenan, tabi'a abin da suke kai, ni ma kaina da nace ban yadda ba, da wanda kuma ko ce ba ku yadda ba, ba za mu faɗa ba. Ku tuntuna abin da ake kenan. Duk wanda ya samu matsala sai ya an sallam je kabarin sai ya ce ya Rasulullah an qidni, ka cece ni. To in ko baka je kabarin sa ka ce cece ka ba, to haka kana gida baka ce cece ka ba. Waye mai ceto? Allah. Shine alhayyu alladhi la yamut. Annabi ko ya faku, ya rasu. Wa ma ja'alna li bashar min qablika al-khulda afa in mitta fa humul khalidun. Kallafa uslubu Ubangiji. Kafin kai ba mu taba sa wani mutum dawwame an bashi dawama. Afa in mitta, in ka mutu su za su dawama ne? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Duk wani rai sai ya dandano, ya testin din mutuwa. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Rasulun ne, manzo ne. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun zo kafin shi. Afa in mata, in ya mutu, aw qutila, ko aka kashe shi, Allah yana ban possibility zai iya mutuwa, za a kashe shi. To da an yi attempt din kashe shi, Yahuda sun attempt din su kashe shi. In qalabtum ala aqabikum, dan an kashe annabi ko annabi sallam ya mutu sai ku koma kafirci. Wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya bar musulunci ko kafirci bai ci Allah da komai ba. Wa jazillahu shakirin, da san Allah zai saka wa masu gode masa. To lallai mu kula da irin wannan. Komai a sanya shi a bagiransa, a ba Allah hakkinsa, a ba annabi hakkinsa, kada a taushe musu hakkinsu, kada a ɗauki muƙamin Allah a bawa annabi. Akul wani wanda yake ɗan adam ne ya ɗauki muƙamin kansa, ya ɗauki muƙamin annabi ya ɗora kansa, ba ka isa ba. Ba wanda zai hau bagiran annabi tun da sallam ya faku an gama, an rufe ƙofar. Ba wani wali, ba wani ustazu, ba wani shehi, duk girmar gemunsa, duk girmar rawaninsa, ya hau matsayin annabi, wallahi ya kaɗa. In yi kuskure aka gaya masa yi shiru, in bai hankali sai an burƙuma shi a wuta. Kuma wanda ya bi shi din ya kauce, ya ba addinin musulunci. Shi ma kansa ya ba musulunci, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen zamani, shine authority na ƙarshe, mai ba da shari'a, legislator na ƙarshe, Muhammadu Rasulullah. To akan me za mu dinga yadda da shafi mulera da zuƙi ta malle? Mutane suna zuwa suna ga mutane da power, suna da wani mukami. Wallahi su ake tumbuke addinin gaba gida, a lalata musulunci, ya lalace ma gwara ma addinin ya musu. Su me suka ce ne? Allah uku, ɗaya na sama da ɗan yaron da aka haifa, sai kuma Ruhul Qudus. Shikenan, babbar shirka da suka ke. Wallahi in ka ji yadda ake wulaƙanta Ubangiji, ake wulaƙanta annabi, wallahi tallahi Kirista ba su ba, babu shi a cikin Injilarsu, New Testament babu shi. Mu ba abin fa wani ya mai da annabi fa kamar abokinsa, kamar abokinsa, kuma a shiru a bashi. To wannan shi yake bata tafiyar musulunci a ƙasar nan, a duniyar musulunci.
Yasa America ta gane mu duk ka dake ni dake ka ne. Eh, ka dake ni dake ka, haka suke yi. Sai su kawo Yahudawa suka tsara su suna dukan Laraba, Balarabe da ke wannan da ke wannan. Inda ba dan Trump wawa ba ne, an ba shi mai mafarki, shi ma mafarki aka ba shi cewa zai winning a Iran duka ɗaya, haka ya ɗauka. Gani yake na kai harin nan ɗan Iran wanda suke anti-government, wanda ba sa son tsarin gwamnatin, za su fito a yi zanga-zanga duk a ƙwace mulki duka ɗaya. Ya ga abin ba haka ba ne shi. Bai san ba haka ba ne. Suna shakkan makamanta, ba su tabbatar ba. Wani makami ne in ya zo mai yayaye da jikoki, in ya taso shi kadai sai ya haihu a sama da jikokinsa sai su tarwatse far. Ɗaya ne zai zo tarwatsa unguwa tun daga nan ƙarshen zuwa sai ka ji Ahmadu Bello ɓannar da yake. Sai a kasa ma estimate akan irin ɓannar da yake. Da ma kan mota ɗaya fara da gida ɗaya, to ya taɓa motar wani, ya taɓa taga wani, ɓanna dai yadda suke mana a Gaza, yadda suke kullum a duniyar Falastinawa, abin da suke musu kenan. Su ruguza gida, gonakansu na bishiyoyin wannan zaitun atile, su ɓambare su, su ƙwace, su tada su gaba gida. To madalla irin wannan bom na Iran mai tarwatsa ƙasar Yahudawa. America ma da barin ta yin saba gwara a dan koya mata ta hankali ta gane yadda yake. Su suka mana yaƙi Iraq, suka mana Afghanistan, suka mana Suriya, duk garin musulmi haka suke, suka kashe mana bawan Allah Gaddafi na Libya. Duk musulmin da ya taso dan shugaba ya dan ba da tsoro ya taurin kai wa ture, sai an ga bayansa da haɗin kanmu da kuma haɗin kan Turawa. To la wannan sakacin da muke wa Allah zuƙi ta malli da annabi san wulaƙanta shi ya haifar da irin. Da ce mun bi aqida safiya na Allah, an ba Allah kayansa, na annabi an ba shi kayansa, ba wanda ya kalli ma matattakala ɗaya a cikin matattakala miliyan ta annabi sallallahu alaihi wasallam, da an zauna lafiya. Allah gyara mana. Annabi Isa alaihi salam, lokacin da Allah zai tambaye shi, ya ce, wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihi. Shine zan zama mai shaida a cikin su muddin ina cikin su, wato muddin da raina ina cikin su zan zama mai shaida, zan yi alƙalanci. In mai farfaɗiya ya zo, aljani ya kama shi, zan fitar masa da aljani. Wani ya mutu ana so a dawo shi, Allah ban izini da ta in tada matattu. Annabi sai ya tada matattu da sunan Ubangiji. Mai kuturta, mai cutar makanta, duk Annabi Isa yana musu addu'a da sunan Allah sai shi. Wa kuntu shahidan ma dumtu fihi, muddin ina cikin su. Amma falamma tawaffaitani kunta anta ar-raqib alayhi. Amma lokacin da ka ɗauke ni, tunda alwafat wani suka ce ma'ana biyu ce, in ma bacci in ma mutuwa, kowanne ya faru ai baya nan. To Allah shine raqib, shine mai gadin ɗinsu, mai kula da su, mai ganin abin da yake faru a cikin su. Ya zo a cikin Sahih Bukhari da sai Muslim, lokacin da aka zo shan tafkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sa za mu sha tafkin nan, mu da mu za a sha insha Allah. Sai ga wasu jama'unsa masu fararen fuskoki, fararen hannaye, ƙwabon su farare fat, an mai da su, mala'iku sun mai da su. Kai ku tsaya, ku dakata, ina ku je? Sun saba yadda suka saba hawa kan Annabi sallam da Allah a duniya da kisoshi na ƙarya zuƙe ta malli, a can ma za su sha tafkin kai tsaye. Kan su mutu da carbi zaro zaro za su sha ruwan tafkin. Tuni mala'iku suka tsaye da su. Ba Allah shi shi kyau, Allah shi gida annabi a duniya, san lahira ka je kai, wallahi kai kaɗan. Duk sallarka, duk alwalarka. Me ya faru? Faqala, ta suna ce, ya rabbi, ya Ubangiji na, ashabi, sahabbaina, wato mala'iku sun tare su. Fa yuqalu, sai a ce masa, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san me suka yi ba bayan baka nan. To ashe Allah ba zai kama shi akan abin da suka yi baya nan ba. Tunda Allah ba zai kama shi akan abin da aka yi baya nan ba, ba za ka je wajen sa baya nan ka ce maka wani abu saboda baya nan. Amma lokacin da yake nan da ransa, ka je ka ce, ya Rasulullah, ka roƙo min gafara a wajen Allah, ka roƙo min Allah aljanna, ni ma ina son aljanna, ka sa ni da ciki. Ya ce wa ana minhum, wani sahabi ya ce ni ma ina ciki. Ya ce a ukashi ya riga ka. Aka bar falalan yan aljanna mana su 70,000 za su shiga aljanna, ba husuma, ba iqabi, ba tambaya, ba matsi, ba matsin lamba, su 70,000.
Aka bar sufofin su guda huɗu. Ukashi ya ce ka roƙa mun Allah ya shiga ciki, ya ce kana ciki. Sai wani shi ma ya faɗa da ni ma ya ce a riga annabi ne kadai zai wannan. A yaushe lokacin da yake da ransa. Yanzu in ka zo zaka je umara, kai in zaka mai da kabarin Annabi sallam nan ne gidanka, kullum kana roƙo a saka aljanna, aka samu na aljanna ba. Ka ji dai an baka amsa, eh kana ciki, baka taɓa samu. Annabi sallam a bar shi huta a aljanna, a kabarinsa ya huta, a dai ja masa bala'ai da tarzoma. Imagine ka ɗauka kai ne kana kabarin, kana shan daɗi a aljanna, kamar kana huta, sai ka ji wani daga birnin Sin, China, ya ce ya madad ya Rasulallah, sai ka tafi ka cece shi. Kana dawa sai wani daga America ya sa kiranka. To kai aljanna kake ko a duniya? Yanzu ko mutum ne ya mutu, matarsa ta yi aure, kana kabari kana aljanna, aka baka labarin matarka ta sake aure, ta aure makwabcinka, ya kake gani? Kuma aka baka damar dawowa duniya, za ka basu? Ai gadi zama haka, mai gadi kana mata duk wanda ya zo ka sace iskar babur ɗin, ko ka sace tayan mota, ko sa masa dutse kifa dan kada auren maka mata. To kai aljanna kake ko a duniya? Kaga abin ya cakuɗe kenan. Kun gane Hausa ta yi? Ya za a yi kana aljanna ka zo duniya kana hidima, kana gyara na duniya? Masalam ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin haka sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake hadisi ya tabbatar shine duk wanda ya masa salati sai a da masa da ransa, a ce wani dan wane ya yi maka salati, ya ce Allah ka masa 10. Wannan ya fi sauƙi. Amma ban da salatin, har da taimako, har da agaji, har da first aid, har da emergency. Kace baka san me suke bayan ka ba. Fa aqulu, sai in ce kama qala al-abdu salih, ya ce dan faɗa kamar yadda bawa salih ya faɗa, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fi, muddin ina cikin su ni ne shaida a cikin su, amma tunda bana nan, falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim. Fa tabaraka wa ta'ala fala wa rabbika la yu'minuna. Ibn Kathir yake cewa yaqsimu ta'ala bi nafsihi al-karima al-muqaddasa, Allah yana rantsuwa da ransa mai daraja mai kima abar girmamawa, annahu la yu'minu ahadun, ba wanda zai imani hatta yahkuma ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi jami'il umur, ay yuhakkima ar-rasul, har sai ya maida annabi shine mai yin hukunci a dukkan lamuransa. Wato shi ba shi da imani, ba mai imani ba ne wanda bai maida annabi ya zama shine alƙali akan lamuransa. Sai mu duba ni da kai da mu gabaki ɗaya, shin da gaske ne mun sanya annabi ya zama alƙali akan lamuranmu, ko san zuciya muke bi, ko mu gana wani ƙalaƙatu, ko mu gana wani muke bi? Sai ka duba ina hasken annabi yake a cikin rayuwarka, ina hasken annabi yake a cikin sallarka da mu'amalarka. Mala ya ce fama hakama bihi fa huwa al-haqq alladhi yajibu al-inqiyadu lahu batinan wa zahiran. An sallam ya hukunci a cikin sa shine gaskiya, alladhi yajibu al-inqiyadu lahu, wanda ya wajaba a miƙa wuya zuwa gare shi, batinan a cikin zuciya, wa zahiran da abin da yake a bayyane. Saboda haka Allah ya ce thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ai idza hakamuka, in suka mai daga kai ne alƙali, yuti'unaka, za su yi maka biyayya, fi bawatinihim, a cikin zukatansu, wala yajiduna fi anfusihim harajan, ba za su ji shakka ba, ba su ji wani matsi ba, ba su ji damuwa ba a cikin zuciyarsu, mimma hakamta bin abin da kai hukunci a ciki. Wa yanqaduna lahu fi adh-dhahir wal batin, su miƙa ya za abin da ka faɗa shi da aikatar. Fa yusallimuna lidhalika tasliman kulliyan. Ya zo a cikin hadisi, Imam Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 359 da hadisi mai lamba 2360, Imam Muslim a cikin sahihin hadisi mai lamba 1829, hadisin Abdullah bin Zubair, Allah ya ƙara da a gare su gabaki ɗaya, anna rajulan min al-ansar, cewa wani mutum daga cikin tara mutu biyu to na wani balansare, khasama Zubair, yayi husuma jidali tare da Zubair bin Awwam wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam fi shiraji al-Harra. Al-Harra shine wani guri wanda yake a Madina, akwai wato inda lava wuta ta fito sai ta bushe, amma wuta aka yi a wajen shekara shekaru sai ta fito, sai wajen ya zama bakin kiran.
To a nan suke samu suke ɗan shuka. To idan ruwa ya zo, sai a tare ruwan nan, sai kuma ka sa a gonarka. Kai wanda kake gona ta farko, akwai gona ta biyu, ruwan sai ya zo ta wajenka sannan ya wuce waccan gonar. Wanne ya fi dacewa? Shin in ruwan ya zo na bari ni ba zan tare ba, sai kai na ƙarshe ka samu, sannan ni ruwan in same shi daga baya? Ko kuma ni da ruwan zake fara bi ta wajena na buɗe na sha, sannan na gama na baka samu? Asalam sai wannan hukunci. Sai ansarin nan ya ce bai yadda ba, fa'a ba alaihi, yake yadda. Aka gama ake sallam, an sallam shi ma ya gaya musu wannan aiki. Ya ce, ya kai Zubair, asqi, ka shayar da gonarka, thumma arsil ma ila jarik, sannan ka saki ruwan nan ya tafi zuwa wajen makwabcinka. Fa ghadiba al-ansari, sai bala mutumin Madinan nan ya fusata. Fa qala, sai ce, an kana Ibnu ammatik? Ah, kaga wannan rashin kunya ce. Da kai ma'aikin Allah, da kai wannan hukunci dan dan yakun banka ce. Fatalawwana wajhu Rasul sallam, sai fuskar wannan ta canza, ta yi ja. Thumma qala, sai ce, isqi ya Zubair, ya kai Zubair, ka shayar da gonarka. Thumma ihbis alma, sannan ka tare ruwan, hatta ila aljadr, har sai ya je ƙarshe, har ya je bango. Fa qala Zubair, sai Zubair ce, wallahi, na rantsa da Allah, inni la ahsibu hadhihi al-aya nazalat fi dhalik, fala wa rabbika la yu'minuna. Yace na ganin wannan aya tabbas ta fito ne akan abin da ya kasance tsakaninsu. Hakika mutum ya ƙi mai da Allah da manzansa su ne alƙalai akan lamarinsa, wannan ya sa mutum ya bar musulunci. Kamar ya tamarrudi, ka yi bore, ka bijire, ka yi taron kai. To ba a san bore wa Allah da manzansa. Ba a san mutum yana tamarrudi, mutamarrid, ba ya jin magana. Imam Sa'ad yake faɗa a cikin tafsirinsa, Taysir al-Karim Rahman, ya ce man taraka hadha tahkim al-madhkur, duk wanda yake kai lamarransa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, zama shine alƙali, shine dastur, shine constitution akan lamarranka, ghairu multazim lahu, wanda bai damu da wannan lamarin ba, bai lazamta da wannan lamari ba, ya ce fa huwa kafir, ya ce ba musulmi ba ne. Wa man tarakahu wa huwa multazim, amma mutumin da ya bar wannan lamarin ya kaiwa Annabi sallallahu ya masa, amma yana ganin abin daidai ne, amma yaki, ya sa sallam shine kadai alƙali, shine kadai mai hukunci, amma yaki kaiwa, ya ce wannan fa hukumu, hukuncinsa, wa amsali, da makamantansa, min al'asin, da cikin masu zunubi. Wato ya san ba mai hukunci a duniyar nan sai Allah, ba mai hukunci a duniyar sai Annabi sallam, sai ki kaiwa, to wannan ya zunubi. Amma mutum da ce ma Allah ba shine mai hukunci ba, sallam ba shine hukunci ba, wannan mutum ya bar musulunci. Haka mutum ya hankali, kar ka ji da wai mutum ya ɗauki ma azumin nan, ya ɗauka ce azumin nan ai ba dole ba ne yi, mutum ya bar musulunci. Ka ji a zuciyarka kai azumin ma in ka dama za ka iya shan ruwanka, ba za a maka tilas ba. Mutum sai ban musulunci bai sani. Sai aka ce mun ce kai da kake waɗan tayo baka san wannan sirrin ba, to za a maka bayani. Duk wani abin da yake ma'lumu bid-dini bid darura, abin da shari'a ta tabbatar da shi, kai inkarin sa ka ban musulunci. Kamar ka ce Annabi sallallahu ba shine shugaban annaba ba, ka ban musulunci. Salloli biyar ka ce a biyu ce ko uku, ka ban musulunci. Saukar Alqur'ani ta hanyar mala'ika Jibrilu, ka ce ba haka ba ne, ka bar musulunci. Duk abin da shari'a ta tabbatar, magana ɗaya gidigal, ka ce ba haka ba ne, to mutum ya bar musulunci. To mutum ya san ma irin abin da zai bari a zuciyarsa, shaɗan na masa ba wasa da shi. Ba komai za ka bari a zuciyarka shaɗan yana maka wasa da hankali. Ya sanar ya kasance yana neman Allah ya kiyashe shi akan shirkar da ya sani da shirkar da bai sani ba. Mutum sai shirka bai sani ba, kuma ya shirka ya sani. Allahumma inni a'udhuka min an ushrika bika shay'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Yalla kiyashe ni shirkar da na yi ta wacce na sani da wanda ban sani. To da wallahi mutum sai mutum na shirka ko bai sani ba, ko ya je a burku ba shi a wuta, ba shi ba aljanna. Duk zuwan sa umara, duk ake hanyar sa, duk ciyarwarsa da miskinai. To mutum ya kori Allah ya nisa ta shiga barin shirka da kafirci. Allahumma inni a'udhuka min al-kufri wal faqr. Ka kiyashe ni kafirci da talauci. Allah ka sa mu rayu muna musulmi. Za mu tsaya insha Allah, inda akwai tambaya ɗauko biyu sai a yi,